Da aka sani, suna Abubakar Adam Funtuwa. A yanzu kuma ta ƙara haɗo mu, Sanata Tawa hannun dama, Aminu Mai Unguwa hannu na hagu. Waɗannan da ake yi nesa nesa, ko in ce wannan yaƙin bakin da ake yi nesa nesa daga daidai daga Kano, yanzu ta haɗa waje ɗaya, inda kamar yadda ke ta ƙara bada bayanin cewa fa an yi ɓanna a wasanni da suka gabata. Sanata Tawa in ta ga Aminu Mai Unguwa gaban ta na faɗuwa, Aminu Mai Unguwa in ya ga Sanata Tawa gaban shi na faɗuwa.
Ba wannan magana.
Ina muku barka zuwa, ku yan kallo barka zuwa. Kafin mu je ga abin da ya tara mu a wannan wajen, masu kallo suna sauraron ku.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Masoya, salamu alaikum, kuma ne muku sallama irin ta addini.
Kamar yadda aka sani, a sunana Alhaji Aminu Mai Unguwa, Garkuwan Kudawa, a sarkin yaƙi na Kudawa, sarkin tarihi na Kudawa, fiya-fiya na Kudawan dambe, chief media na Kudawa, kuma a protocol mai tsare-tsare, mai magana da yawun ƙungiyoyi guda uku, Gurmaɗa, a Arewatawa, Kudu.
Ka kalli sa gaya musu. Har Gurmaɗa?
Har da Gurmaɗa gaba ɗaya, a media na gaba ɗayansu.
Sunan?
To, ni dai kun san ni ce dai taku Sanata Tawa. Eh, karamar su babban su.
Mace mai kan maza.
Me baiwa maza zani su ɗaura ba su shirya ba. Ni ce nan dai gwanarku, mace mai kamar maza, kwari ne babu. Ina nan yau zan wa Alhaji Aminu bulala da ya daɗe bai sha ba.
Santa ta ce wa Aminu Mai Unguwa Kudawa ba su da bakin magana da a irin wasannin da suka gabata. Musamman a wata tuwa da ita ta baya bayan wanda bayyana cewa akwai abin da suka yi wa Rabu Bahagon Ebola. Ina magana Bahagon Ali Kansila, yanzu shi kadai ya isa ya shafa kudu ga baki.
Ya ma shafe shi. Ya ma shafe.
Magana ka ba na karsa tunda ka ta ansa kuma ka ji da kunnen ka. Ina gaskiya cewa Bahagon Ali Kansila kawai ya ishe shafe duk wasu Kudawa da waɗanda suke Abuja, yana Abuja ko?
Kaf Najeriya.
Gare ka, Aminu.
Kaf Najeriya, Gurmaɗa ai gayya ne mu.
Ya kamata in yi magana da wadda bai kamata in yi ba. A sanin kan kowa ne ni bana magana akan Warriors, amma dalili da zai sa in yi magana akan Warriors, saboda a tarihi ma na Warriors din, ni kadai nake da ɗan dambe wanda ya ci ya koma ci, duk Najeriya ba a taɓa yin sa ba.
Waye?
Wato 'yan magi. Ni kadai ne a Warriors ya ci, kuma shekara ta dawo ya ƙara ci. Duk Warriors duniya ba wanda aka taɓa ba kofi sai 'yan mage. Amma dalili da zai sa in faɗi wannan magana, saboda ta kawo wanda ko da kara ana kora shi.
Waye?
Wato shi Bahagon Alkansila, ni ke da ɗan ƙaramin su, Babban su.
kenan.
Wato 'yan mage shi ne wanda ya dinga bugun Bahagon Zayyanu. Ya kamata Bahagon Zayyanu shi bai ruga ba, shi bai faɗi ba, shi bai ba da kisa ba. Wuya makarantar kare, wallahi ko da aka yi yunwa kare bai sha sigari ba, amma ranar sai da ya ba shi sigari a bakinsa, da kansa ya ba da kisa.
Ka faɗi wannan magana, Sanata ta ba ta nan. Yanzu ya ƙara mai ta a gaban ki.
Dalili kuma da ya sa na faɗi wannan magana shine Ai a 'yan damban da kansu yana kulle, kansu baya kullewa, amma 'yan damban zamani irin su Bahagon Zayyana kansu ya kulle.
Ka ƙara mai ta nan.
Ai alaji, ja da baya ba tsoro bane, da ka ta injuri alaji gara ka ba da kisa. Yau Bahagon Zayyano muna roƙon Allah ya bashi lafiya, babu lafiya a jikinsa saboda azzalumin dukan da ya sha, ya ba da kisa yana ji yana gani. Na ce na ɗaga kofin. A mun taɓa ganin nan gidan horo shagon ma da ya buga ya sa giya ya watsa da gudu. A Ramadan 'yan mage ya buga ya sa giya ya watsa da gudu. A ya kamata 'yan mage da ya dinga bugun Bahagon Zayyano Ko ya rugan ya hime, to gashi na a injuri yanzu.
Shi ma ya gudu. Bari in ji daga baki.
A bani da haushin kowa.
A Santa.
A harkar
Na'am.
Ya faɗi wannan magana dama can. Ya ta riƙewa, ya ta ƙara mai wannan magana. Santa, batu na gaskiya, kin yarda cewa ko wannan kaɗai ya isa Gurmaɗa abun kunya da ba su ƙara fitowa su daga yatsa a gaban Kudawa ba?
Ai Gurmaɗa bai abun kunya. Abin da nake so ku gane. Ai mu Gurmaɗa, ni na gaya muku, a gidana gwani baya kare. Ni bana gwanin shekara ɗaya. Bana gwanin shekara 2. Gwanin dindindin nake da shi. Kuma ɗan magen nan da yake zuzutawa, yaushe ya zo? Ana maganan gwanaye ka ringa kamo wannan ɗan cakulikulin yaro. Kai nan kana cewa wai Bagon Zayyana, ai yasa ko ina nake ina faɗa. Rabo fa sai me shi, ba wanda ya isa ya ƙwace rabon wani ya baka. Yadda Bagon Zayyani bai da sa akan ɗan mage, aka ɗan mage bai da sa akan manan garkuwa. Idan kana tutiya ma wai kai ka ajiye jarumi, to kai jarumin shekara ɗaya kake. Gurmaɗa kuwa Kowa ya sani gidana ne gwani bai kare wani nake da sarakai daga nan har yawmin kiyamati ba su taɓa kare man ba.
Amma yayi magana cewa Hassan sa da mai ɗauka mai tuta biyu.
Na gaya to tuta bin banza, tuta bin banza, ni ma banna da mai tuta ukun nan. Kuma wanda ya zame wa gidansa annoba, in batun tuta za a yi, ni nake da garkuwar cindo mai tuta uku. In kuma maganar tuta ma za a kuma yi, ina da Mai Takwasara. Waye rage mai a gidansa? Wai shi an fito shi ma ya zama yan uwan arewa, ai shi ma bai da tsayayyen gwani, daga shekara sai shekara. Matattu ya rage mai yanzu, daga yan sholi sai yan su Waye rage mai?
Dama ana zargin ku da maja.
Ni ba na maja.
Da gaske ne Maganar maja da arewa.
Wanne maja?
Ke zargi dama ta ci wannan magana. Ina magana ko kai ka ce tana maja, sun ce tana maja. Me wanda kuke wanda ke nuna cewa Maja ba kwa maja.
Ni sanata ba maja. Sak gura maɗa.
Ba sanata ƙaramar alhaki ba, mai gidan nata gaba ɗaya ya mai gidan nasu Alhaji ya
Ai shi mai gida na dole ma kara ai saboda kuna tare.
Alhaji ya kashe Ankari bai ɗauki juron nan ba. Alhaji Siraja ɗakin gari ya faɗi. Alhaji Mamuda ya faɗi. Alhaji Sani Birnin Kebbi akwai fansa kansa.
Sanata kwana nan garam.
So sanata bata kai wadda ma za a saurara ba. Ita kanta ta san cewa za a zo mata da magana ne na 'yan damben shekara 10, lokacin da ake yi shekara 10 zuwa 15, an da ko 20 ba da labarin ba da ita ake yi.
A na kai mana ba gani ba ka ba. Ai Ali Aminu.
Idan ana fira ana ba da dama.
Na baka.
An baka da wani.
An baki dama kin yi magana ki har kin yi magana da wani bai kamata ki ba, amma ina so ki gane cewa maganar da kike yi ba gaskiya ba ce ba.
Na baka
Duk duniya a harkar dambe ni ke yin ƙaramin gwani daga su Jafar Kura, ko da yake baki san shi ba. Bari in zo maki yan baya baya, gwani ɗaya nake yi wanda yake daɗewa ya ba mutane kashi. Kana yi maganar Manu, eh, ka yi maganar shi ba hagon Zayyanu, matata da ta ba da kisa, kana ji ko ka gane? To wa zaka ce mutum ɗaya suke da shi? Ni ko sai in baka mutum bakwai. A sai na baka mutum bakwai yanzu wanda kai ka tabbatar cewa yara ne masu amfani.
To mu je.
Yau gidan nan kowa ya gani, ya ga dogon cisko yadda suka yi da Alasan. Na baka ɗaya, ina da Ilele, na baka biyu, ga shi yan mage uku, ga shi Sha'aban huɗu, ga dogon dage biyar, yaron nan da ya kashe autan Mamman shi.
Shagon Fasarai.
To ni yan nan ma ban san wa zan faɗi ba. So ni na hi so wai Gurmaɗa ko lokacin mai gidan nasa ya kashan kari in ya magana ba ni da yan damba nan na hiso. Ni na hiso a zo da inda ba ni yan dambe. Kuma a damban a Najeriya, damba gaba ɗaya, in babu ba kude damban baya da daraja. Mu haka Allah ya yi mu da ɗaukaka, ba mu da yawa sai zafi. Ga uwayen gida masu zuciya alkhairi, mu ke alheri kamar ba masu.
Kulle mun da wannan.
Eh.
An ga jamawa sun yi tsaurin ido da nuna ƙarfin hali, sun kwashi yan damba an je birnin Kebbi, inda aka jirgi maguna ma da ma gaba sun kasa damban sun dawo. Ku shi ina ka tsaya.
Wannan abun kunya, ina jin tausan Alhaji Yahaya, wallahi abun kunya, saboda an zo wannan abun da Guruma da suka yi mu duniya kowa ya sani. Grand Patrol Alhaji Tanko, daraktan magina, wanda shi ne uban kowa a harkar dambe. Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashankari ya sha ya ja shi a gidan ɓamɓarewa, ya ce mashi ya ba shi wuka da nama ya yanke kwana 3. Guruma da aka ce birnin Kebbi saboda sun ga Alasan, suka ce su Alasan ba zai damba ba, suka tada wannan abin saboda kara a dambe.
Wannan ma
Shi ya gama.
Ka gane?
Ba lokacin ba.
Saboda kara a dambe suka ƙara cewa hukuncin da Alhaji Tanko ya ɗauka ba su yarda da shi ba. Sai aka zaɓo wasu Guruma da suka ɗauki hukunci. Alhaji Yahaya ya zo yana ba mu haƙuri, muka ce ai mu mun gane ma kai a matsayin ka na shugaban ma shugabancin karawa yake, ka yanke hukunci a wasu su ce ba su yarda ba. A mu ba a yi mana haka, amma mu yadda muka ji wajen jamawa baki da baki wajen Alhaji Gambo na yan kuzo, a mu yi haƙuri saboda Alasan ya shiga ƙasar birnin Kebbi, kuma in ya bada damba ba a duro da shi. Na ce to ni Alasan ba ni da haushin shi, na ma ci yan mage ya ci shi dambe a Kano, yana bugun shi yana tsaye, yana bugun shi yana tsaye, sai da na winin ɗinsa.
Santa.
Ba ni ba aikin Alasan. Kaga dai Alasan yaron Jos ne, kuma yaron Jos asalin duk in ka ga Jos Yaron Kudawa ne, ka gane ko?
Yaran Jafar ne.
Na ce ni Alasan gaba ni da shi kar Allah raba ta, amma a harkar dambe to bare Guruma da su da ke da Bahagon Ali Kansila wala ɗaya, ai gara ma jamawa.
To mu je bari.
Eh.
Santa.
Yanzu ya gama?
Ai kin dai ji Wannan cin
Tsaya mana, tambayar farko da zan fara yi.
Mawa.
Ni za ki tambayan ko shi za ki tambaya?
Gama? Kai nake, ya gama?
Dan uwanki Gurmaɗa ko ni ba kude?
Ya gama.
Kai ba kuɗi.
To ina jin ki.
Ka gama?
Ina jin ki.
To da yake maganan abun kunya, akwai ma abun kunyar da ya wuce irin shi?
To.
Shi fa gwaninsa ko biyu ba tafi da shi birnin Kebbi ba. Gwanda ni ma an je ta an da gwani na biyu a tsaye. Kuma ai an na gaya ma, na ƙara gaya ma, sanda mayaka suke gida me yana a tafi? An naira miliyan 1 aka saka birnin Kebbi akan Ramadan ya zo. Wai shin tsaya ma in tambaye ka, maganan arewa muke ko na kudu?
A muna magana cewa su ma suna zagin kudu.
A'a, tambaya ne.
Tambaye uwanki, Yawa, ni
Tambaya ai shi nake tambaya. Ai ba da kai nake ba yanzu.
An ce ana an ce kun ba abun kunya.
Tambayar ka nake, maganar kudu ake ko arewa?
A an ce kun ba abun kunya ne, wai inda kuda suna ganin cewa tunda har za a je a kai ku yaƙi ku kasa
To ka ga kuwa mu ko ba mu ba abun kunya ba, saboda mu gidanmu aka zo, da aka je gidanmu dan sholi ko ɗaya fa ba tafi da shi ba.
Yanzu za ku
Kuma da ake maganan nan da Ali Aminu yake tada jijiyoyin wuya, batu muke akan kudawa, ba arewatawa ba. Ya dawo kudu, ni da shi magana ba ruwansa da arewa.
Ni a harka ta Birnin Kebbi ni na aje record ɗin da ba wanda ya aje shi. In na zo record ɗin lokacin ba ki harkar dambe, ki je ki tambaya ki ji Jafar Kura ya ɗauki mota da shi da zuga. Ya tafi ya zagaya a birnin Gusau, ya fara sauka, ya aje, ya tafi Zamfara, ya sauka Matalatan Mafara, ya dangane da Sakkwato, ya buge yaƙi, ya dangane da birnin Kebbi. Ali Zuma ɗan Yabo bai sha da dahin ba, ɗan gera bai sha da dahin ba. Ba magana shagon ɗan gera ake ba ko kuma wasu wani wani.
Yaushe za ku Yanzu a zamanin yanzu, yaushe za ku yi abin da jama'a suka yi na birnin Kebbi, ku ƙara nuna musu saboda
Ko su jamawa sun yi wannan saboda abin da ya sa jamawa suka tafi birnin saboda su kansu jamawa saboda rigimar Alasa.
To yanzu hanya ba ruwan Jamus a maganar mu da kudu ake yanzu. Ka bari sai gani ga yan kudu arewa sai a yi. Amma yanzu ya wanke kansa, ya fidda kansa.
Amma yanzu birnin Kebbi, a yi magana da shi ciyaman nasu, ya sa ya ko gobe ko ni ko shi ko Alhaji Tanko ko a nan nan ko a nan mota daga naira 1 zuwa miliyan 10, ko ni ko Alhaji Yaya ko shi Alhaji Tanko zai iya sawa a sa ma dan damba kwara biyu mu tai Gurmaɗa. Kada Allah raba ni a garin Gurmaɗa.
Amma ni ma kuma sanata ne maka wannan alwashin, kuma na yi ma alkawari in je da rai da rabo, Ali Aminu, idan ka tafi birnin Kebbi ka ce damban nan ne, kuma sai ka dawo da gawawwaki gidanka, likafani mara adadi.
Mota To ai damba ya gaji haka dama, damba aikin maza ne, kuma sai maza ke dambe. Ina so in gaya ma duniya, mu Alhaji Hayya ko Alhaji Tanko ko waye, ta sa yan dambanta guda uku, duk da dai kwara ɗaya gare ta sarba hagon Ali Kansila.
Ni ba ƙwaya ɗaya gare ni ba.
a in sabka
Kai ne dai ba ka da gwani gidanka.
Masu kallon mu ga baki ɗaya, in mun ga na ƙara tunanin bayan an je birnin Kebbi ne an dawo kuda su
Yauwa, kuma
Sati mai zuwa za mu tafi birnin Kebbi da ita.
Kuma ka tafi mana da yan shonin da za a zo wasa a ce ciwon hannu ya tashi ko ciwon haɓa ya tashi.
Ai babban to ai babban mai Bahagon mai takwasara.
Mu ba mu yarda da wannan rintan ba. Saboda haka yanzu masoya, ku jira mu, ku saurare mu. Yau Allah ya haɗa, kuma za mu kuma da Allah Ubangiji ya ba mu yawan rai.
Zan je in binne ta a birnin Kebbi can.
Ni kuma na yi mai alƙawari ya tafi da likafani mara hadari.
Masu kallon mu, sai an ku saura Abubakar Ali.
Yawwa, salamu alaikum.
Sai mu haɗa birnin Kebbi ni ma wannan birnin Kebbi.
Amin. Amin.
Arami ya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.